Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau ga mu ainihin da ci gaban wannan shiri namu da muke kawo muku daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, a inda a baya muka yi bayani akan amfanin kanumfari ga jikin ɗan adam, inda kuma muka yi alƙawarin cewa insha Allah za mu kawo muku bayani akan amfanin zogale ga ainihin jikin ɗan adam. To insha Allah yau za mu fara kamar haka. Ba shakka ba sai an ambaci irin amfanin zogale ga lafiyar ɗan adam ba, don kuwa tuni bayani ya riga ya gabata dangane da amfanin zogale ga rayuwar ɗan adam. A halin da ake ciki dai, masana sun karkata hankalinsu wajen binciken ɗimbin magungunan da za a iya samu daga zogale, kuma maƙudan kuɗaɗe ake kashewa akan hakan, wato binciken. Wannan abu bai zo da mamaki ba ganin yadda ake wa zogale kirari da miracle tree da turanci, wato bishiya mai ban al'ajabi, inda kuma Hausa suke cewa wai zogale ganji mataimaki, yana ana zagarsa yana tsaye. Shan shayin zogale akai-akai yana taimakawa lafiyar ɗan adam, kama daga wartsakewa daga gajiya da bunƙasa garkuwar jiki da magance cushewar ciki da ƙarin kaifin basira da ƙarin lafiyar zuciya da dai sauran fa'idoji. Wannan dalili ne ma ya sa muka ga dacewar kawo amfanin shayin zogale ga lafiyarmu. Kafin kawo irin amfanin da wannan shayi yake da shi, zai yi kyau mu kawo yadda ake haɗa shayin na shi na zogalen tukunna, yadda ake haɗa shayin zogale. Haɗa shayin na zogale na da sauƙi ƙwarai da gaske. Abubuwan da ake buƙata: ganyen zogale kofi ɗaya na ruwan zafi, zuma, a zuba garin zogale idan an daka shi kenan, ko kuma wanda aka marmashe shi, sai a kwara masa ruwan zafi a jira tsawon mintuna 5. To kuma idan ya canza kala daga bisani sai a zuba zuma gwargwadon buƙata, a sha da ɗumi ko idan ya huce. Zai fi kyau mutum ya tanadi ganyen zogalensa da kansa don samun ingancinsa, amma busasshe zai fi idan har ana son yi yau da kullum ne. Ga yadda ake son a sha shi zogalen, wato ga yadda ake son a shanya zogalen. Wato ga yadda ake son a shanya zogalen. Idan aka karyo rassan zogalen sai a ɗaɗɗaure shi, a jingine shi a inuwa don gudun kar rana ta lahanto sinadaran. Haka za a bar shi a inuwa har ya bushe. Bayan ya bushe sai a kaɗe ganyen, a adana ko kuma a daka shi don a samu garinsa a adana. Hakan nan ana gargaɗin mai juna biyu da ta guji yawaita shan shayin zogale ko amfani da saiwarsa, don hakan na iya yi mata da kuma juna biyun da ke ɗauke da ita da take ɗauke da shi illa. Yanzu sai mu je ga batun da muka fara na irin amfanin da ainihin shayin zogale yake da shi ga lafiyarmu. Yakan wato amfanin shayin zogale ga lafiyarmu: na ɗaya, lafiyar zuciya, yana ƙara lafiyar zuciya. Na biyu, rigakafin ciwon siga. Na uku, yana amfani wato wajen saurin warkewar ciwo. Na huɗu, ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Na biyar, saukar da hawan jini. Na shida, maganin cushewar ciki. Na bakwai, maganin gajiya da ciwon jiki. Na takwas, kare hanta daga cututtuka. Na tara, bunƙasa garkuwar jiki. Na 10, lafiyar ciki ta wajen saurin narkar da abinci. Na 11, ƙarfin ainihin ƙarin kuzari. Wato wannan shine a taƙaice, ba ko muna nufin lallai sai shayin zogalen ne yake ainihin samar da wannan fa'ida ba, a shi kansa zogalen cinsa yakan iya ba wa mutum wasu daga cikin wannan fa'idoji da kuma amfanoni. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kare mu daga dukkan wasu cututtuka da sukan iya damun ɗan adam wanda suke da su, kuma Allah ya yi musu. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, ku huta lafiya.